Na zauna ma ban san sanda za ta zo ba. Abin da za a yi kawai zan koma. Insha Allah idan an dawo muku da wutar sai a sake kira na. Zan daure zan dawo insha Allah. Idan ma ta kama in samo inji sai in taho da shi sai a zo a aiki.
To yanzu ya za a yi idan an kawo ta in kira ka ka zo ka gyara, ba sai an kira yaya ba? Kaga shatale-talen ya yi yawa, sai an gaya wa wani sannan ya kira ka ka zo.
Kuma ba haka ne ba. To ina ganin bari in baki lambar wayata.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Ha? Kai? Yaya haka? Me yake faruwa?
A na zo gyaran satellite ne dama.
Ko kuma dai ka zo sai ta layi ba? Eh? Ka zo gida ba kowa, in zo in same ku kuna nishaɗi haka ke dariya? Eh? Kuma ma sannan ba wuta, kuma mu bayan ba wuta ma ba mu da inji. A Hajiya, kuma ga Hajiya ma ba ta nan, amma haka zo cikin gidan nan ka zauna, kuma haka wani karɓi ma wayar ta karke.
A ai zuwa na kenan an goyi ki.
To zuwan ka me?
Na zo ne kuma da yake ba wuta sai na abin nan muke dan magana ya zai abin nan, kuma dai sai na ga tunda dai ba abin nan
Kaga mallam, tunda ba wuta sai ka tafiya ka. Ban gane me amfanin zaman ka ba. Ba wuta, abin da ka zo ba wuta ka tafi, kuma mu ba inji ne da mu ba. Amma ka ne muri ka abin nan, ka zo ka ni tsefa gemu, ka gyara gashin baki, ka so ko hula sai ka ce ka kifa gwangwani. Dan Allah malam kai naka wuri. Tunda ba wuta amma ko zo ku zauna cikin gida ku biyu. Ye, har wani abu ya zo ya iya wanzuwa tsakani. Ke kuma kin zauna sai ba zai da nake kamar ana kwana da tinkiya. Kai, ni ban ma fa gane ba fa. Sai na bi shi. Sai ma ke ki billahi lillahi. Biyo ka ne ma kashe ba kai ba kanwata Humaira. Abin da zan gaya ma kenan. Me haɗin ka da ita? Me tsakaninmu? Aiki ne tsakaninmu da kai. Ka zo gidan nan an ce maka ba wuta. An ce maka kuma ba inji. To me ka nemi wuri ka zauna? Ye? Me kake da shi? Me a cikin jakarka? Idan ma da sukundireba da fuse da eight corner babu abin da yake cikin jakarka. Kai da ka turo ka aiki? To ba na son wata alaƙa tsakaninka da Humaira da ka yau sai yau. Me ma ya kai ka gidan mu haka je ka zauna?
Umar, ban tsammanin za ka yi min irin waɗannan abubuwan ba. Na ga alaƙa ta da gidanku kai ne ka kullata. Kuma Umar ka fa san da batun yau ba. Kuma baka taɓa ji na da wani mummunan al'amari ba. Yanzu kawai dan ƙanwarka ta nuna tana so na, ni ma ina son ta, sai zama laifi.
Ni ba na buƙata. Kawai abin da na gaya ma kenan. Na yanke wannan alaƙar da ka yau. Aiki ne kuma aikin ma mu ba ma so da ka yanzu. Aikin ka ɗin me? Kawai da ka zuwa shi kenan. Za ka zo ka wani ƙulla alaƙa da ita? Da ka yau sai yau idan na kuma ganin kai kan ma ka sake zuwa.
Shikenan.
In kuma ka ki billahi zai zan ma sharri, zan ma buga ma sharri na mamaki. Tunda gidan ba kowa kuma ka shiga gaje ka zauna, aka san me zai biyo baya? Ka je ka samu gindin zama ka zauna kana ƙoƙarin ba sa ma kai da na kwaso na buga ta da ƙasa. Da ka yau sai yau ba na son alaƙa ka da ita. In ka ji ka ji, idan baka ji ba kuma to.
Shikenan.
Abin da nake son gama kenan.
Ya wuce, ya wuce.
Kawai mutane da neman gindin zama kawai.
A bar magana. Allah baka haƙuri.
Abin da ya kai ka katsa kai abin da kai da kake neman abinci. Ye, baka gama ci ka koshi ba ma, bala ka je ka nemo kanka wani, ka nemo kanka wani abin nan. Ye, baka koshi ba fa.
Sai an jima.
Ye.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. A'a, Humaira. Na shiga uku, Humaira. Me yake faruwa ka ina ta sallama har su uku baki ji ba? Hannu bibi ta gumi, me yake faruwa?
Ashe haka soyayya take? Daga farawa na sai tashin hankali.
Ban gane ba, kamar yaya, me yake faruwa?
Mai gyaran tibin nan ne da nake baki labari ya zo.
Cewa kika kina son sa shi mai gyaran tibin, ko kuma a'a shi ne ce baya son ki? Me yake faruwa? Cewa baya son ki ko me?
Ina ma aka bari na faɗa mishi abin da yake rai. Mun fara magana ya Umar ya zo ya kore shi. Ya wulaƙanta shi. Ni yanzu ma abin da yake damuna babban tashin hankali, ban san inda zan same shi ba.
Kwantar da hankalinki. Dama ita soyayya haka take. In dai aka fara ta a cikin ruwan sanyi ana samun matsala da ƙarshen ta. Amma in dai kika ga matsala ya ɗan shigo, insha Allah za ki farin ciki, kake damu kanki. Bakin ci Abdullahi mai gyaran TV bane? To bari shagon sa mai kwatance, na san ki kwantar da hankalinki. In Allah ya da zan kai ki. Shagon sa kuma wurin zan kwatanta miki, ki daina damun hankalinki.
Da gaske?
Insha A to haka nake son ga kina fara, ki daina damun kanki.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Humaira. Ya kai na ganki a nan?
Ya kake so in yi? Na rasa ina zan sa kaina. Hankalina ya tashi. Ban so aka ɓata maka rai a dalilina ba. Shine na zo in baka haƙuri.
Ba komai. Na san ba a san ranki hakan ta faru ba. Amma na ji daɗi matuƙa da ganinki. Abu ɗaya ne kawai ya ɗan dame ni. In fact, ganinki ya min daɗi, amma zuwanki nan shine damuwata. Saboda bayan na baro gidanku biki san yadda muka yi da shi yayanki ba. Abubuwan ba daɗi. To kuma yanzu a ganki kin zo wurina, kin ga akwai matsala gaskiya. Kuma ke da ake kullen ki ake tattali, bai kamata a ce ke ce kika zo nan ba, ba ni ne na je wurin ki ba. So ina ganin, amma dai gaskiya na ji daɗi sosai da na ganki, kuma ina son tabbatar miki tabbas ina jin fiye da yadda kike ji a cikin zuciyarki. Dan ban samu damar da zan gaya miki ba ne. Amma dai duk da haka ina ganin kuma ya rabuwar ki koma gida, duk magana ma yi ta. Na ji daɗi sosai. Kamata eh to ni ma sai mun yi magana. Insha Allah.
Ke Maira.
Ya lafiya, me ya faru?
Lafiyar kenan. Wane ɗiskan ne baki dama har ki ɗauki kafa ki tafi wajen Abdul?
Ni kuma?
Kwarai ko ke.
Ni ba ni bace.
To wace ce? Wato Abdul har yana da wata maganar da kalaman da zai iya janye hankalinki har zaki ta ki tafi wurin shi? Duk irin tarbiyyar da aka miki a nan gida, tsawon lokaci aka saki a makaranta, aka kula da ke, ke da ko zance ba kya fita nan da ƙofar gida, amma wai ke ce yau kika ɗauki kafa ki ta kanas har kika fita wurin wani wai shi Abdul, kika tafi wajensa.
Wallahi ni ba ni bace, ni ka yi min sharri.
Wa ke miki sharri? Ni ne nake miki sharri? Har kina da magana da zaki kina gada kai? Kaman kulla magani, wai ni zaki ga kar a miki sharri? Ba sa'an ki ba ne, ba tsaran ki ba ne, ba ajin ki ba ne, yana ajin ƙarshe kina aji na sama. Akwai wanda ne tanadi zan baki. Ban da shi, me yake da shi? Me sama na ci balle ya jefo wani ƙasa? Waye shi? Waye san shi? Waye sani? Mutumin da ba zai fita a ce a dawo lafiya ba, ba zai dawo a ce sanni da zuwa ba, talaka biri garin wake irinsa har ya zo yana da matsayin da zai kula ki. To wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa, ba ajinsa ba ce ko kusa. Inda za ki huta mu huta. A ba hajiya ba ki kirawo kawa karewa hajiya, zan kuma ganin ko in ji labari kin ɗauki kafa kin tafi wajensa. Billahi zini da ke in na shigo gidan nan da dori na zai guda 12 sai miki ko ni duka 12 a nan ɗakin.
Wannan ai zalunci ne. Akan me zaka ware karfinka ka buɗe yatsunka guda biyar ka gabza yarinyar nan mari, so kake ka kashe ta?
Hajiya, tanadi fa ake mata, mafita kuma ake neman mata. Eh, hajiya, kowa zai so ya ɗauki nasa ya kai inda zai ji hankalinsa ya kwanta. Inda za ta ci ta sha ta alfahari, ke kanki ki canza ki fa haka. Kuma sai mu ɗauke ta mu kai ta inda za mu saida akuyar mu kuma ta komo tana ci mana danga hajiya.
A ina? A ina za ta da tana cin dangal? Wannan yaron kana ganin kamar ba zai iya riƙe aure ba ne?
Hajiya, ni fa akwai wanda ne mata tanadi, Alhaji Najib Bishasha.
Ga ra'ayin yarinya? Ra'ayinta ne wannan, babu dalilin da zaka ce sai ka cusa mata ra'ayi, babu dalili. Bishasha kuma kai ka san bishasha, mu ba mu san wani bishasha ba dan ba mu ganta a nan ba. A cikin gidan nan fa ka duba ka gani, hankali duk ya tashi, aka rasa wanda zai tsaya gyara min kayan kallon nan na ko? Ka san ni ba farin ciki na illa in ga kayan kallo na a tsanaki in zauna in kallo. Ya zo lokaci guda ya gyara mana, na ma bashi kuɗin nan, yaron nan ya ce ba zai karɓa ba.
Kuma ke kanki ba gashi ba, kin faɗa kin ce ba abin da ya karɓa. To irin wannan gyaran da haka yake yi. A shekara sau nawa yake biyu ce ya sau uku ba, da haka zai ci ta? Eh, kowa da kayan sana'a sai yana ɗauki niki niki. Eh, wani sai ya sa ƙarfi amma shi fa yar jaka ce. Aka fi jinjiri mai koyon zama ma hajiya sai ya rataye jakar. Sukundirewa ba ki dube ta san kace ciya, ki dubi zubin mu fajiya. Da haka za ta ci ta zama wata? Eh, hajiya, silifa ne ya bula. Eh, kina ga wando fa irin kayan da yake saka na tamfal ake masa yake sakawa.
Kaga ka rufe mun baki. Ka kiyaye ni, kaji na gaya ma, wato abin naka ma har da sharri. Wa zai ga wannan yaron ya ce ba zai iya riƙe kansa ba? Ka duba ka gan shi yadda yake, gashi yaro mai addini.
Hajiya, kawai mu gaskiya a nemi mafitan nan kawai. Ba zai iya riƙe ta ba hajiya. Sana'a tasa ƙwaya nawa take?
Mafita tabbas a gurinsa ma za a iya samun mafita. Za a iya samun mafita a gurinsa. Allah shi ne mai riƙe kowa. A wannan ɗan abin da ka raina sai ka ga ya riƙe aurensa, an zauna lafiya, an kuma samu farin ciki. Kai kake riƙe da shi a yadda yake a hakan da kace ba shi da komai? Duk wanda ya gan shi ya gan shi yaro a cikin tsanakinsa, a cikin nutsuwarsa, yana kuma da rufin asirinsa. Na yadda kai gaba ɗaya da tsarinsa. Yawwa.
Kenan sai ta sauke mata tafsiri ta ci ta goshi.
Ah! Haba da Allah.
A'a, Babu wani zancen haba da Allah ya haka ba, a daidai nake ba.
Ya haka?
Dan Allah zuwa na yi. Abin da nake so da kai, ka kora wa abokinka wani ka ja masa kunne. Ba na son alaƙarsa da ƙanwata Humaira, ba na so. In ba ka baransa zai ɓaci.
To yanzu saboda Allah banda abinka, idan ba ta yi alaka da Abdallah ba, da wa kake so ta yi alaka?
Alena Jib.
Wani Alena Jib?
Alena Jib mana bishasha.
Kai Umar kenan. Yanzu saboda Allah da hankalinka da tunaninka da nutsuwarka, wai a ce kake daka to wani wai bishasha. Yanzu saboda Allah Najib bishasha kake ƙoƙarin ka liƙa ma yarinya nan?
Kwarai da gaske, ga gun da yarinya za ta zauna ta huta, ta ci ta sha, ta ci mai kyau ta sha mai kyau, ta girma ta kiba, a tsara mata ƙofa ta fito da yar.
Aka yi ta nan za ta bushe?
Bari in gaya maka, ba girin girin ba mai.
Mai kai mai za ta yi sosai ma har sai ta diga man sai ya diga.
Wai ni in tambaye ka.
Eh.
Wai shi Najib Bishasha ɗin nan, shi ya gaya maka cewar aurenta zai yi?
Ah, to wai ruwanka da sai wai kai wani irin binciken ke mane ne dole sai ya gaya mun? Tun yaushe aka yi masa tanadi? Tun da ya ganta sau ɗaya ba a sake bari ma wani ya ganta ba. Umma tana na an ɓoye tan ajiye tan adana ta kawai. To kai yanzu da kake wannan zancen, irin hidimar da yayi, irin bishashar da yayi, wani ma bai san bata san ma an yi shi ba. Ni na san an yi hidimar. Ye. An kar kuɗi.
Wato kenan Bari in tambaye ka. Wato kai ne wato kura da shan bugu, gardi da karɓa kuɗi kenan.
Shi kanta gardin ya ci bugu, ba iya kura ce ta ci bugu ba, gardin ma ya sha bugu. An gama kura ce ta ji janta da ake ana kokawa ana ihu jiki na motsa, ita kaɗai shi ita kaɗai za ta abin nan.
Umar, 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 da Allah mai da wukar.
Ba fa zan mayar ba, tsirara zan dinga yawo da wukan nan, ba zan mai ta ba.
To shikenan, kafin ka zari din, da Allah ka yi haƙuri. Bari in gaya ma wani abu guda ɗaya.
Eh.
Ni dai wannan abu ka bar min abin nan a hannuna, kar ka yi masa magana. Kawai ni zan same shi, duk magana da ta kama zan gaya masa.
To.
Yawwa.
Idan ya ji jiki ya tsira, idan kuma bai ji ba to ni da shi haihata haihata, gamuwa ɗari duka ɗari ne kawai, ba abin da zai rawa haka kawai. Yanzu aka ce ya daina, bai iya ba dama.
Ya daina muku gyaran satellite ɗin kenan.
Abin a juya a murɗa ɗin shine wani abin wahala.
Kai, wai bai iya ba.
Iye.
Daga baya kenan.
Abin da nake so da kai, dan Allah ga masa ni zan wuce da kana.
To shikenan.
Idan kuma bai ji ba fa to kawai duk ran da aka gama kawai fa yini za mu muna da kuwa billahi.
Dan Allah ni gyara sai dauda ma kake sa riga ta, dan Allah dan Annabi.
Yawa. Ba matsala, ni dai na gaya maka dai kawai.
Gyara gyara jika.
Yawa. Kuma abin da nake so da kai, billahi allazi la ilaha illa huwa, ko giftawarsa na sake ta ƙofar gidan, billahi sai na sa masa tili. Abin da zan ga maka kuma na ga ka ɗauki mazancen da wasa ne. Kai kanka billahi zabin zai fadawa kanka.
Ni din?
I wallahi dan zan iya buga ka da ƙasa idan baka gama gaskiya ba.
Sakara biya sarkin ƙarfi. Allah ya sauke.
To, Malam Abdul, abubuwa sun faru wanda ban san abin da yake wakana ba sai daga bisanin nan. Saboda haka idan ba za ka manta ba, ka san lokacin da na aka fara shigowa gidan nan, ran da na fara ganin ka a game da gyara da ka zo kai mana talabijin, nake cewa zuwanka gidan nan namu alheri ne. To kaga Allah ya amsa, Allah ya biya baki na, zuwanka cikin al'amarinmu ya zama alheri. Saboda mun yarda da zaɓin da yarinya ta zo mana da shi. Domin an ce idan 'ya'yanku suka zo muku da zaɓi irin nasu, idan kun yarda da ingancin abin da suka zaɓa na game da magana aure, ku ba su. To saboda haka wannan zaɓi mun yarda da shi, mun yarda da ingancinsa. Wannan yarinya da kake ganin ta, kamar yadda zan ƙara maimaita ma abin da ka sani, ‘yata ce, ni na haife ta. Kuma ka ganta nan mareniya ce. Ba ta da wani maga'isa a cikin al'amarinta idan ba ni ba sai ko yayanta. To a haƙutin da akwai ni na kori kowa. Saboda haka ni abin da zan ce maka, ga ta nan na baka, da fatan kuma za ka riƙe amana da gaskiya.
To alhamdulillah, na yi farin ciki da aka hajiya, kuma na ji daɗi sosai. Sai dai do Allah idan ni ma na saba a sanadin ɓacin rai dangane da wasu abubuwa ni ma da suka faru da ni ko da aka min, to Allah ya min afuwa.
Allah sarki, ai wannan al'amari ne na rayuwa.
Sai dai sana'ar tawa gashi ba mai ƙarfi bace gaskiya.
Kai. To banda abin Malam Abdul, sana'a ka da kake cewa ga ta kana da karama ce, ba da ita kake rayuwa ba? Ba wanda zai ganka da ya ce ya ga zaune gari banza. Duk wanda ya ganka ya ga mai abin yi. Saboda haka mu wannan bai dame mu ba. Idan auren nan Allah Ubangiji ya sa ma'azartan juna ne, sai ka ga ka wuce tunani yadda kake tunani. Ai ba wani abu ne, ai kaɗan ne daga cikin ikon Allah. Yawwa, babu wani abu, kakka ji komai. Yanzu ne abin da nake so da kai, a turo magabata. Ka ƙara tabbatar da maganan nan ta cewar an baka. Assalamu alaikum salam. Gare da ka shigo, kai ma sai a yi da kai.
Ni ma na goyi baya.
To, ba ka ma buƙatar sai na sake maimaita ma, ka ɗan ji wani abu kenan. To dalili da me kai saurin zubar da makamanka haka?
Saboda akwai dalili.
Ale Najib Bushasha.
Sadiq, Sadiq.
Na gajiya.
Ya garin?
Ya al'amura?
Sadiq, dama kana duniya?
Ga muku ai ka san dai to muna nan dai zan ce.
Gaskiya ne. Ya kwana biyu?
Alhamdulillah.
To masha Allah.
Wato ni wani abun alkhairi ne na ji ana ta faɗa a gari, shi yasa na zo ni ma in taya murna saboda wannan abun alkhairi da na ji.
To, in ce ma na fara gini ne ko kuma wasu harkoki ne aka gaya ma na fara?
A ba wa'annan ba, wa'annan ai duk abubuwa ne wanda jama'a suka sani. Magana ce ta aure da na ji aka ce za ka yi.
Aure?
Ƙwarai kuwa.
Aure? Sadiq, ni aka ce ma zan yi aure?
Ƙwarai ma kuwa, sosai ma kuwa.
Ai Sadiq, ni da aure. To, wataƙila nan da shekara 10 haka zan iya yin aure, amma ban gama can yanzu da zan abin. Ga sana a gari kawai sai na wani wahala kaina na yi aure yanzu.
Abin da mun mamaki. Amma nake jin ana cewa Humaira kanwar Umar zaka aura.
Eh, Humaira ina santa, amma kuma gaskiya ba aure ta ba. Yawwa, saboda ina kashe kuɗi na ma akai akai akanta. Amma dai ina santa, amma dai gaskiya ba aure ta nan yau.
A'a, ikon Allah. To ai ni na ɗauka ma abubuwa sun riga ya sun kankama ma, kawai yanzu aibi muke jira mu gani.
Sadiq, Sadiq kenan. Ai wato Sadiq, yanzu an riga an gama wayewa. Haka kawai, haka kawai in je in ɗauko kaina abin da zai zo ya takura mu. Ga sunan kala kala a gari. Wannan ta ce wane wancan, wannan ta ce wane wancan. Sai in zaɓa da kuɗi na aljuna. Shi yasa idan na ga mace ina so nake hidima san raina. Ka gane ko? Bana koran aljihu.
To amma kuma ai na ji Umar duk ya yi bayani akan cewar dama ai kai ne wanda kake santa kuma kai ne wanda zaka aure ta.
Eh, Umar yana da wannan tunanin, amma tunaninsa ne wannan. Eh, wannan ne kuma tunanina ne. Wannan haka yake. Sadiq, ni fa da kake gani tamkar ɗan siyasa nake. In har muka ɗauki kuɗinmu muka ba al'umma, ba za su ci shi a banza ba. Komai daren daɗewa wallahi sai mun fanshi. Haka ne.
Gaskiya ne.
Sai Allah. To haka al'amarin Ubangiji yake. Ba abin da za mu ce sai dai mu ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya bayyana mana gaskiya tun ba mu shiga iya wuya ba. Yawwa. To kai ɗin ma dai ai dole ne a yi maka afuwa. Saboda haka da abin da kai kayi ne don kare mutuncin 'yar uwarka. Hutu kake neman mata da kuma rayuwa mai inganci. To kaga sai Allah ya duba zuciyarka sai ya bayyana mana gaskiya. Saboda haka ba abin da za mu ce sai dai mu ƙara gode wa Allah, kuma Allah ya muku albarka gaba ɗaya. Allah kuma ya tabbatar da alkhairi. Kaga Allah ya kawo mana mafita a tsanake. To yanzu ne abin da za a yi, bari in shiga ciki. To malam Abdul, a bai da gida ba.
Na bari in shiga ni.
To shi kenan.
Ya aka yi ne?
Kai zan tambaya.
Ina ganin ba an samu mafita ba.
Allah.
Hakuri kuwa. Alhamdulillah, masha Allah.